Barkanmu da dawa a hadisin Nana Sauda. Nana Sauda ta ce, wato wata rana na taso na shigo gidan Nana shashin Nana Aisha. Kun ga dai a Madina ai kun san da ɗakin Nana Aisha yake. To na shigo wurin da Nana Aisha take, sai na samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin gidan. To sai Nana Aisha sai ta tashi, in ka yi baƙo ai za ka yi ƙoƙari ka ɗan kawo mishi abin da zai ci, kamar yadda Ƙur'ani ya ce, hal ataka hadisu daifi Ibrahim al-mukramin izdakalu alaihi faqalu salaman qala salamun qaumun munkarun faraga ila ahlihi faja'a bi ijlin samin. Kenan ashe idan ka yi baƙo za ka ɗauko abu wanda za ka bashi ya ci. To sai Nana Aisha sai ta tashi bari ta je ta ɗauko wato me za ta bata, sai ta kwaɓa wato fulawa. Da ta kwaɓa fulawa, ta kwaɓa tana tura shi. Saboda haka sai Sauda kuma tana zaune. Sai manzon Allah ya zo kusa da Nana Aisha, sai ya ce, ki lakuci wannan abun da kika kwaɓan, ki ɗosa nama Sauda a hancinta, ki shafa mata, shafa mata hancinta. Sai Nana Aisha sai ta lakuta, sai ta zo sai ta shafa ma Sauda. Da ta shafa mata sai ta falla da gudu, sai ta gudu. Sai manzon Allah ya ce, ke ma ɗauka ki shafa mata. Shikenan ki bi ta ki shafa mata. Ita ma sai ta shafa, ita ma ta bi Nana Aisha sai ta shafa. Sai Nana Aisha ta kalli Sauda ta ce mata, Nana Sauda, fiskanki da kaza. Sai ta ce, ai ke ma fiskanki da kaza. Manzon Allah na dariya, Nana Aisha na dariya, Nana Sauda na dariya. Kaga wannan darasi ne wanda yake ba da mata su zauna. Kun ga yadda ma'aikin Allah yake zama da iyalansa. To suna cikin haka sai Sayyidina Abubakar sai ya sallama, ya zo wajen ma'aikin Allah, kuma kun ga ‘yar shi tana gidan domin surkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Sai ya yi sallama. Da ya yi sallama shikenan sai maza sai suka tashi. To su sahabbai in sun zo gida ba sa shiga, za su yi sallama a ba su izini. Saboda haka to yana neman izini. Saboda haka manzon Allah ya ce, to maza ku tashi ku je ku wanke fiskanku. Suka tashi, Nana Aisha ta kawo ruwa, Nana Sauda ta bama Nana Sauda, Nana Sauda ta fara wanke fiskanta. Nana Sauda ta bama Nana Aisha, ita ma ta wanke fiskanta. Nana Aisha ta je ta ɗauko a ce kaman tawul, da ta ɗauko sai ta bama Nana Sauda, Nana Sauda ta share fiskanta, sai kuma ta bama Nana Aisha sai ta share. To sai suka zo suka zauna suka gyara, ga manzon Allah ga Sauda duk suka zauna. Sai Sayyidina Abubakar, manzon Allah ya ba da izini ya shigo, kamar ma ba a yi wani wasa ba. To kaga wannan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kun ga yana raha da matarsa kuma suna wasa da iyalansa. Shari'ar musulunci ya ba da dama cewa idan mutum yana zama da iyalansa, wato ya dinga ɗan sake musu domin su samu ɗan lokaci, lokaci, lokaci. Kun ga ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kwata-kwata idan Ramadana ya yi baya wuce kwanaki, baya wuce kwana 20 ma a ɗakunan matan. Saboda kwana 10 ƙarshe wato tarewa yake ya tafi masallaci. Amma kwana 9 ne, matan 9. To in yayi wannan ɗakin kwana ɗaya, wannan ɗakin kwana ɗaya, a Ramadana in ya kewaya kaga ya kwana 9. In ya sake kewayawa kaga yayi kwana 18. Sauran kwana 2. Kwana na 10 wato cikitin 10 ƙarshe na Ramadana sai ya tafi masallaci ya tare. Nan ne wata rana wannan Safiya an ce kyakkyawa ne amma 'yar gajeruwa ne, amma tana da kyau, ga kyau ga iya kwalliya. Matan manzon Allah, wato malaman tarihi sun raba su, wato sun faɗa daki-daki. Suka ce cikin matan manzon Allah in kana so ka ga kwalliya, to in ka samu Safiya akwai kwalliya. Ta iya kuma girki, ita na Safiya ta iya girki, amma nasabanta tana tikewa ne daga Lawi. Lawi ɗan Annabi Yaquba, Lawi wan Annabi Yusufa, nasaban ita wato Safiya ɗin. Saboda haka manzon Allah yana in mace ta bata da ko tana kuka har share mata hawaye yake yi. An ce wata rana suna dawa tare da Nana a Safiya akan wani tafiya a cikin tawaga, amma da raƙumi. Saboda haka suna kan dawa sai raƙuminta sai ya yi bore, wato ya yi tutsu, sai ya kwanta ya ƙi ya tashi.
Aka yi, aka yi, to har sai Safiya sai ta fara kuka. Tana kuka, sai aka gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga Safiya fa tana kuka, ga raƙuminta ya ƙi ya ci gaba da tafiya. Sai manzon Allah ya juyo sai ya dawo. Da ya dawo sai ya same ta. Da ya same ta sai ya ce mata ta taso ta zo ta hau raƙuminsa. Manzon Allah saboda a nuna sai ya sa kafan shi na dama haka, wato da ya sa kafan shi, tafin kafan shi na ƙasa, gwiwansa haka, sai ya ce mata ki taka wannan kafa mai albarka, kafan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in kin taka saboda ki ƙara tsawo sai ki hau raƙuma. Manzon Allah ya ɗauko ta, manzon Allah yake share mata hawaye, yana share mata. Kenan idan mutum yana da mata, in ya share mata hawaye ko ta ce bata da lafiya, kanta na ciwo, ko tana da wani laluri tattare da ita, ana son miji kamar yadda manzon Allah yake yi ɗin nan, ya zo ya ɗan sami mace, idan ya ɗan taɓa ya kara hannunsa kusa da fiskanta, za ga tana haka, tana lillibshe ido kuma tana jin daɗi saboda za ka ƙara mata sanyin zuciya. Wannan formula ne kuma dabarbaru ne wadda za ka zauna a gida, gashi ka yi ibada, gashi ka yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gashi ka yi sunna, gashi kuma ka samu lada. A yi koyi da ma'aikin Allah yadda gidan sannan yake. Har yanzu dai ita wannan Safiya ɗin matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Nana Aisha ta ce ina zuwa gidanta, ta ce yau zai zo, yau ni ne a gidana, koya mini dan Allah, gyara mini gashina. Ita ta iya yin salon, wato ta gyara kai, ta tace, a shafa mishi mai irin man da suke shafawa, a shafa mishi turare irin wanda suke shafawa. Sannan kuma bayan ta yi wannan, sannan kuma ta ce mata in ma za a tuƙa gashin nema a tuƙa shi, wato a yi kitson shi, sai irin ko guda biyu, ta san dai inda dai Safiya ta san inda za ta zuba ma Nana Aisha ta yi kyau, sai ta ce yawwa ya yi kyau, yau zan je. To kaga wannan tana tashi ta je gujen wannan, wannan tana tashi ta je gujen wannan. Ko manzon Allah yana tara su kamar yadda muka ji, yana tara matansa gaba ɗaya su zauna ba tare da wani kishi ko wani abu daban ba. Ba sa yin irin wannan na wanda ya wuce shari'a. Babu laifi dai suna ɗan yin wannan, amma ba irin wannan namu wanda muke yi ba. Wata rana, ranan da ya auri Safiya, ana zuwa ana ta congratulation, ah, muna maka murna, a kai ai matan manzon Allah ya auro mata. Ka san mata a anguwa, wannan ta shiga gidan manzon Allah, a ya auro wata kyakkyawa. Kuma Nana Aisha lokacin ita ne take wato take burgewa. Sai aka ce gashi an auro wata wanda kuma take burgewa. Ka san mutane ba su iya samun, ko da matan da zaka auro ba ta kai na gidan kyau ba, in ka auro wata daman kila na gidan ta mata rashin mutunci, ko ta roƙe ta abu ta hana ta, ko ta roƙe ta kwance ta hana ta, da ta zo sai ta ce ai wannan na gidan, wannan na gidan marowaciya ne, wanda ta zo nan ta fi kirki, ta fi menene, haba haba da mutane, sai ta yi wannan. To matan manzon Allah su ba sa yin irin wannan. Abin da ya faru sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na yi aure baki ga amaryata ba? Kawai maganar da ta faɗa, kalmar da ta faɗa, kuma wannan ai kishi ne wanda in aka yi bayani zaka ga ba wani abu ba ne. Yace na yi aure baki ga amaryata ba? Sai ta ce ni ban ga amaryanka ba, na ga dai ba Yahudiya, ban gani ba. Nan kuma ta faɗa ne ba wai ta aibanta ta ba ne, a'a ta faɗa ne a kishi, saboda ita ne daman tutanta yake yi, sai kuma aka ce an kawo wata, shine take faɗa ita bata ga wata ba, ita wannan ne ta gani. Don haka matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna zama, tunda daga baya ka gana na Aisha ai tana zuwa wajenta ta koya mata, wato ta koya mata yadda za a yi kwalliya domin ta burge manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har yanzu dai Annabi sallallahu alaihi wasallam a gidan shi, a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har yanzu dai a gidan shi, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya so ya ga mace wata zuciyarta ya ɓaci ko hankalinta ya tashi ko kuma ya ganta tana zaune cikin kunci. Manzon Allah baya so. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana wasa da matansa, kuma yana wato yana raha da matansa, sa'annan kuma yana zama musu wato abu. Mata dama abin da ake so ka zama da kanka guda abu uku a gaban matanka. Na farko ka zama wan matanka. Na biyu ka zama wato baban matanka. Na uku shine sai ka zama mijinta. Idan mutum shi wa ne, wato yana ƙoƙari ya tare ma ƙanuwarsa haƙƙinta. Ku kalla ku gani, idan mutum yana da ƙanuwa zai yi wahalan gaske idan akwai a abokanansa, in ba ya aminta da aboki ba zai yi wahala ya ce abokin ya zo ya nemi ƙanuwarsa. In ya ga abokin tare da shi suke sharholliya, wallahi ba zai kawo shi ba, ko ya gani kuma zai dakatar da shi.
Kuma idan ku lura ku gani, idan mutum yana da ƙanwa, wata rana iyaye ma ba za su iya hana ta shigan da ta yi ba, sai dai wanne zai hana ta shiga. To in kana da mata, ka zama kaman wato wanta, ka dinga tsaya mata kaza, ta bar kaza, ta gyara kaza. Ran da zaka fito a mahaifi kuma, in ta yi abu sai ka ce wannan ba daidai ba ne, karki haka, a matsayin uba mai nasiya. Ran da ka fito kuma a matsayin miji, a yi wasa, a yi raha, a yi kuma barkwanci, duka wannan shari'ar musulunci duka ya yarda da wannan, mutum ya yi ma iyalinsa haka. Wannan haka ake so, Annabi sallam haka yake yi da iyalansa. Saboda haka za mu je a hutun rabin lokaci, insha Allah za mu dawo kuma za mu ci gaba.